Bismillahirrahmanirrahim. Auren babban mutum. Babi na 11. Wayar ta ce ta yi ringing, aiko a firgice ta tashi tana shirin gudu, domin kiran wayar ya shammace ta. Daga baya ta dawo gami da leƙa wayar tata, sai ta ga mai wannan lambar ne dai wanda bata san shi ba, yanzu ma shi yake kira. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, ba zan ɗauka ba, ina son sa, ko da ban gan shi ba, amma abin da ne bai dace ba na ji muryar wanda ba mijina ba, duk da ba na son wanda nake aure, amma hakan ya zama cin amana. Kallon wayar ta ƙara yi yayin da zuciyarta da shaiɗan ke ƙara ƙawata mata muryar Musayyid gami da son jin muryar nasa. Hannu ta sa ta ɗauki wayar gami da kashewa. Zaune yake a ofis yayin da daga waje mutane masu neman aiki da wanda suka zo gunsa don ƙulla business ke ta jiransa. Shi kam ya ma manta da cewa akwai wasu mutane a waje, son jin muryar yarinyarsa kaɗai ne a ransa. Waya aka yo masa kan cewa mutane sun taru tun ɗazu suna son ganinsa. Nan ya yi tsaki sai da ya yi minti 2 sannan ya yi magana, ya ce mutum biyar zai gani, sauran sa dawo gobe. Yes sir, cewar ɗaya daga cikin ma'aikatan. Mary da sauran ma'aikatan gidan sun gyara komai sun kuma ƙamsasa ko'ina, daga kan room freshener har turaren wuta. Amma har yanzu Zahra ba ta shigo ba don suna son shiga room ɗin su gyara, su kuma sauya bedsheet. Ɗaya wacce ake kira da Oduwala Mary ta ce ta je ta ga madam ko lafiya. Oduwala a hankali ta yi knocking wanda Zahra ta yi firgigit daga ɗan guntun baccin da ya ɗauke ta. Cikin muryar tsoro ta ce, waye? Ba ta ji amsa ba kasancewar gun da ɗan nisa. A hankali ta taso zuwa ɗayan room ɗin ta ce, waye? Cikin muryar Gwaranci Aduwala ta ce, ni ce madamu. Ajiyar zuciya Zahra ta yi, cikin ranta ta ce, ke da aljana ai ba bambanci, duk gida an bi an cika shi da arna. Tsaki ta yi sannan ta buɗe ƙofar. Wani suman tsaye ta yi ganin Oduwala domin irin black girl ɗin nan ce, ga ta ta ci doya ta ƙoshi. Ta ce, lafiya? Dama mun ji shiru ne shi ya sa muka ce bari mu zo a duba ki. Ta faɗa cikin murya irin ta masu koyon Hausa. Zahra ta ce, lafiya ƙalau, za ki iya tafiya. Ta tsare ta da ido, don ita ma kallon aljana take mata. Oduwala za ta yi magana ta yi gyaran murya. Ta ce gyaran room suke son yi, amma Zahra ta ɗaga mata gira alamun ta tafi kawai. Banke ƙofa ta yi ta koma ciki abinta tana cewa, yanzu wannan me amfanin ajiye su a gida? Ko su ba sa kawo aljanu ba, mutanen da ba sa sallah ba sa addu'a, ba sa saka kayan arziki, ji ɗan siket ɗinta. Tsaki ta yi sannan ta shiga bathroom. Wajen ƙarfe 3 Musayyid ya dawo gida, zuciyarsa na son ta je ya gaida Momi, amma yana tsoro. Zahra na ɗakinta ta ji alamun mota, don haka da sauri ta leƙo ta windo. Duk wajen aje motar na kallon windo ɗinta. Wani matashi ta gani tsaye sanye yake cikin suit black wanda suka amshi jikinsa. Da alamu waya yake, yayin da ɗayan hannun nasa ke cikin aljihun wandonsa ya juya baya. Ba ta iya jiyo muryarsa ba amma tana iya ganin bayansa. Sai da ya gama yana shirin juyo baya ta yi saurin sakin labulen windon wanda ya sha ado mai kyan gani. Laptop kaɗai ya ɗauka ya nufi ƙofar da za ta sada shi da babban falon. Yana shigowa ya ga komai tsaf, ba kowa kuma an kwashe komai na dining an jera wasu flask ɗin. Da murmushi ya nufi dining ɗin. Flask ɗin ya buɗe sai ya ga jollof rice ce wacce ta sha busasshen kifi, sai farfesun kan rago. Zama ya yi ya zuba kaɗan ya ci sannan ya nufi ɓangarensa. Dab da zai wuce ɓangaren Zahra sai ya tsaya yana kallon wajen da ido. Sama ya hau ya je ya yi wanka ya saka red shirt da baƙin wando iya gwiwa, ya kunna kallo. Zahra kam yunwa ta ishe ta, firij ta buɗe sai ta ga cake saura guda biyar. Da sauri ta ɗauka ta haɗa da lemu ta kama ci. Amma ce zaune gaban wani baƙin inyamurin boka, wanda haka yake kamar tsinke, sai ƙaton kai, ganye ne kaɗai a jikinsa. Zaune yake cikin wata bukkar zana. Amma ta ce so nake ya ci gaba da son ta kamar hauka, duk da dama yana son ta. So samu ne duk inda za shi tana tare da shi. Dariya Boka Emeka ya yi ya ce zan ba ki abin da zai ci gaba da son ta, kuma ko da yaushe zai kasance yana sha'awarta ta harkar auratayya. Zai kasa sarrafa kansa a duk sanda ya je gunta. Haka kuma ko ya fita zai ta zauna a ƙwaƙwalwarsa, kamar yacce rubutu ke zama a kan ƙaramin yaro mai basira ko ma fiye da haka. Amma sharaɗin a nan shi ne, kar ta yi amfani da shi in za ta fita, idan ba so kike 'yarki ta dawo gida da gudu ba, don maza ne za su yi ta bin ta kamar hauka. Ina haɗa wannan abun ne ga mata masu kuɗi ko manyan karuwai. Idan har ta yi amfani da shi to mijinta ne kaɗai zai zauce a kanta. Sai ya miƙa wa Ammi wata kwalba wanda wani turare ne a ciki baƙi da shi kuma ɗan kaɗan ba mai yawa ba. Hannu na rawa ta amsa ta sa a jaka ta ɗebo damin kuɗi masu yawa ta ba shi, amma ya ce ta ajiye cikin wata ƙwarya. Dab da za ta tashi ya ƙara maimaita mata da cewa, Ita wacce za a kaiwa ta tabbatar mijinta kaɗai za ta yi amfani da shi, kuma a jiki kawai za ta shafa, kar a sake wani namijin ya ji wannan ƙamshin. Da sauri Amma ta ce, "To, godiya nake bokan bokaye, ba ma wanda zai ji, ita kaɗai ce a gidanta. Na gode, sai gani na biyu." Daga haka ta juya da baya ta bar bukkar zanar. Sai ƙarfe 5 Amma ta dawo gida cike da farin ciki. Lambar Zara ta kira, cikin sa'a ta same ta kuwa. "Hello Ammi, ina yini?" In kya ce ina yini, yanzu kin kyauta Zara, ko kiran mu a waya ba za ki yi ba? Ko dai har yanzu kina ganin baƙin mu ni da ubanki don mun aura miki wanda ya dace da ke? Za mu yi abin da zai cuce ki ne? To gobe ina hanyar zuwa gidan naki tunda ba za ki dinga kiran mu ba. Da sauri Zara ta buɗe ido, cikin ranta ta ce, "Zuwa kuma? Har yaushe aka yi auren nawa da za a ce ummata ta zo? Wannan ai zub da kima ne don ma mai gidan baya nan." Iye, na ji kin yi shiru, ko ba kya son zuwan nawa? Duk yaran duniya suna murna da ziyarar mahaifinsu amma ban da ke. Alamu sun nuna ba wani abin kirki kike wa mijin naki ba. To zan zo ne ai idona zai gane min. Daga haka Ammi ta kashe wayar. Zara kuka ta sa haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa. Hannu ta sa ta dafa ƙirjinta, ta kifa kanta a jikin fulo tana raira kuka. Wajen 12n dare Alhaji Sa'idu ya kira wayar Zara don ya kasa jure jin muryarta. Cikin mayen barci ta ɗauka. Tana jin muryar Alhaji Sa'idu ta sa kuka. Kwance yake bisa lafiyayyen wani gado wanda yake a cikin wani hotel na birnin New York, wanda sai manyan masu kuɗi ne ke kama shi. Da sauri ya tashi zaune yana tambayar ta, "Lafiya?" Baki ta turo kamar irin na yaran nan ta ce, "Ni gidan nan akwai aljanu, tsoro nake ji." Murmushi ya ce, "Zara kenan, kar ki tsorata, babu komai, na ga har ɗana na turo gidan don ki ji daɗin zama." Cikin kuka Zara ta ce, "Wallahi babu wanda ya zo, ni ban ga kowa ba a gidan." Ya ce, "Kwantar da hankalinki baby, zan sanar da shi ya zo ya gaida ki. Wani irin yaro ne shi miskili, za ku iya rayuwa a haka ba tare da kin san yana gidan ba. So don Allah kar ki damu, yanzu ki kwanta ko na tashe ki, I love you." To kawai ta ce. Ya ce, "Ba za a ce min I love you ɗin ba?" Ya faɗa cikin wasa. Ba ta ce komai ba, murmushi ya yi ya ce ta kwanta, da safe za su yi waya. Wayar Musayyid ya kira amma a kashe. O yaron nan, yana jin kashe waya ai ta neman sa ka ji waya shiru. Ƙarfe 7 na safe Amma ta ɗauki hanyar Abuja a cikin sabuwar motar da suka siya a cikin sadakin Zara. Musayyid ya fice ƙarfe 8 gidan bayan ya fesa turarensa mai ƙamshin tsiya, wanda yake game waje da ƙamshi mai kwantar da zuciya. Yau ma kamar kullum, sai da ta leƙo sannan ta fito da kanta daga room, ba ta ga kowa ba sai ƙamshin turaren da take ji a 'yan kwanakin nan, wanda ta rasa wanda yake fesa shi. Tsaye take a bakin room ɗinta ido a rufe tana shaƙar ƙamshin turaren, tana jin daɗinsa har cikin ranta. Sai rana Amma ta iso garin Abuja, wanda ta yi wa Zara waya ta ce a zo a tafi da su, suna daidai hanyar tasha. Wannan ne karo na farko da Zara ta fito harabar gidan, wanda ta yi tafiya mai tsawo sannan ta isa gun masu tsaron gidan. Lambar Amma ta ba ɗaya daga cikinsu ta ce idan ya je tasha ya kira lambar za su taho tare. Cikin girmamawa ya amsa ya shiga mota cikin azama. Zahra ciki ta koma ta yi wanka kafin su iso. Yana zuwa tasha ya kira namba, cikin sa'a ta yi masa nuni da inda suke. Ya zo suka taho. Rabin awa a tsakani suka iso, wanda tun daga kan titin gidan Amma ke ta zuba murmushi. Tana daga bayan mota. Dama abin da take so kenan 'yarta ta kasance cikin daula, wanda ga su har su ma sun samu. Babban gate ɗin gidan aka buɗe suka yi ciki, suka samu guri suka yi fakin. Da gudu Zara ta fito jin shigowar mota har inda Amma take ta rungume ta ta soma kuka. Hannunta Amma ta ja suka yi ciki. A wani falo suka zauna, Amma sai kalle-kalle take, don ko ta kan Zara ba ta bi ba. Ɗaga kai kawai take tana fara'a. Lallai Zara kin kasance mai sa'a, irin wannan gida haka. Ke ni kukan me kike ne, ko na jin daɗin zuwa na ne? Zara ta goge fuska ta ce, Allah Ammi, gidan nan ya min girma, gashi kuma akwai aljanu. Da sauri Ammi ta kwaɓe mata bakinta tana cewa, uban aljanu ne a gidan. Ashe dama ba ki da hankali, eh tunda ba son sa kike ba ai komai ma kya ce. Saurare ni da kyau, ba aljanu ba, idan fadar aljanu ce a gidan nan, wallahi sai kin zauna. Yarinyar wofi, daga zuwa na za ki sa ni tada jijiyoyin wuya. Ai na ɗauka kin risina, ashe har yanzu a ƙone kike. Zara dai kanta na ƙasa ji take kamar ta rusa ihu. Mary ce ta shigo ita da Oduwala hannunsu riƙe da babban plate wanda shaƙe yake da kayan motsa baki. Wasu kayan suka ajiye a kan dining, nau'ikan farfesu da soye-soye. Nan suka gaida Amma ta kalle su a raine ta ce, ina fatan a kayan da kuka kawo min babu rice don ba na cin ta.
Soye-soye kawai za ku kawo da drinks. Mary ta durƙusa ta ce, "No madam, babu rice, farfesu ne." Zara kallon Amma take cikin mamaki, a ranta ta ce, "Oh." Tunowa ta yi da wata rana suna hira Amma take ce mata, "Ai duk randa kika yi aure na je gidanki abinci sai na zaɓa." Ajiyar zuciya Zara ta yi gami da jan ƙaramin gyalenta ta ce wa Mary, "Ok, shi kenan, je ki." Da sauri Amma ta ce, "Ke mai ƙaramin siket, tsaya, akwai direba na yana waje, ki je ki kai masa abinci da abin sha." Mary ta kalli Amma ta ce, "To madam." Ammi da kanta ta tashi ta je gun dining ta fara cin duk wani abu da aka aje. Zara jiki ba ƙwari ta bi ta ta zauna tana kallon yadda Amma take yagar naman kaji. Ta ce, "Allah Ammi, da gaske nake, tsoro nake ji sosai, har fa abinci ake ci a rage min." Wata dariya Amma ta yi ta ce, "O ni 'yar nan, yau na ga kinibibi na yaran zamani. Da suka rage maki ba sai ki ci ba?" "Wallahi Zara ƙarya kike, zama ne ba kya so ki yi. Wai ni ina mijin naki nake tambaya?" Tana shan drink. Zara ta ce, "Ya yi tafiya ne." Ammu ta ce, "To Allah ya dawo da shi lafiya." Sai da suka yi sallah sannan Ammi ta ba wa Zara kwalbar turaren ta ce, "Ga shi, ki yi amfani da wannan turaren, amma sai kina gida lokacin mijinki na nan. Kin san maza da son ƙamshi." Zara ta karɓi kwalbar, ji ta yi gabanta ya yi mummunar faɗuwa. Hannunta har rawa yake ta ce, "Amma Ammi, wannan ai kaɗan ne, kuma ina da turaruka ga su can cikin akwati." Murmushi Amma ta yi ta ce, "Ke dai ki yi amfani da shi kamar yadda na ce, kuma sai yana gida za ki yi, kar ki shafa in za ki fita. Maza suna son ƙamshi. Zara, buɗe ki ji ƙamshinsa fa." A hankali Zara ta cire murfin bottle ɗin ta shaƙa, nan take ta ji wani ɗan banzan ƙamshi ta rufe ido. Ammi na kallon ta tana murmushi, ta san Zara da son ƙamshi, ko don haka ta yi amfani da shi. "Uhum, kin ji ba? To ki ajiye daban cikin ɗakin ki, tashi mu je na ga sauran gidan." Nan suka miƙe ta shiga nan su fita nan. Amma sai murna ake yi. Ta ce, "To don Allah kana wannan waje me zai dame ka?" "Tafiya zan yi Zara, sai gani na biyu." Zara ji ta kamar ta bi ta har da ƙwalla. Kuɗi masu yawa ta bai wa Ammi ta amsa tana murna ta ce, "Kin gani ba, za ki ban labari ne? Kuɗi ai sai kin gaji da su 'yar nan." Nan ta shiga lallaɓa Zara a kan ta yi haƙuri ta zauna da mijinta lafiya, ta yi masa abin da yake so. Har wajen gate ta biyo su tana ɗaga mata hannu, sannan ta yo ciki. Zara ciki ta dawo tana jin kewar garinsu da ma Aisha. Aisha ce ta kira wayar Zara a lokacin ƙarfe 5 na yamma. Zara na sanye cikin Pakistan ruwan ash mai haske, sai duwatsunsu farare. Kwance take a ɗayan falon don ta daina zama a wancan wanda ta ga fim ɗin horo. Apple ne a hannunta tana ci. Sun jima suna hira gami da tsokanar juna. Zara ta ce wa Aisha yaushe za ta zo. Aisha ta ce sai kin haihu. Dariya Zara ta yi ta ce, "Ashe ba za ki taɓa zuwa ba kenan." Dariya suka yi dukkaninsu, nan Aisha take gaya wa Zara yanzu atamfofi da leshi suke saidawa har gida sanadiyyar kuɗin da ta ba su. To masu saurare.